Mutane yanzu gaggawarsu ta yi yawa.
Gaskiya ne.
Yanzu mutane sun yi kamar sun kusa da an yanko shinkafa, kafin a dafa masu suke su cinye. Saboda me? Saboda gaggawa. Kuma gaggawa ita ce take ta samu a cikin matsaloli iri-iri, ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya. Amma alhamdulillahi, a jihar Kano ba abin da za mu ce da al'umma sai godiya, saboda mun ga irin mutane waɗanda suka yi ra'ayi irin namu na gwagwarmaya a baya sun sha wahala, sun sha wahala. Naka iya cewa ba gara mu. Ai ba a tafiya sai ka shirya wanda za ka tafi da su, sai ka shirya kuma gurin wanda za ka je. Ba za ka tashi haka kawai kana zaune lafiya ka zo ka ce a'a, kai sai ka tafi. Za ka tafi, na za ka? To shi kenan, in mun shiga ma shirya. A ta shi ne ba matsalar fa da ni ake ciki da ni ba. Na ce da kuma zan yi APC ba, amma na ce da ku in zan yi APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta da za mu yi talakawa da. Kuma in zan tafi sai an gaya mun to ni menene matsayina a cikin su, domin na taɓa shiga ba ma shiga ne ba, mu ne muka yi jam'iyya. Kowa ya san irin rawar da muka taka. Suka ce ba sa son mu, muka bari. To yanzu wani ya ce mu tafi, oke, to sun canja ra'ayi, me za su mana? Sannan kuma magoya baya, har ma da gwamnatin jihar Kano, me matsayinta? Ai sai an faɗa mu. Har yanzu ba wanda ya zo ce da ni mun tafi za a ba mu gwamnatin Kano, mun tafi za a ba mu 'yan majalisar mu, za a ƙyale mu mai tsari. Babu wanda ya faɗa mu wannan. Su ma na sani har yanzu ba a gama wannan zancen ba.
Biya musu buƙatar su ba, jagora.
Tafiya ce wacce take son kowa ya amfana. Kuma nan mun yarda cewa mai shi zai daɗa samu idan wasu suka samu. Ba mu yarda da cewar sai 'ya'yan masu hali ne kawai za su ci gaba da samun hali ba. Ba mu yarda da cewar 'ya'yan direbobi su zauna har abada su ne direbobi ba, suna jan wanda ubansu ya ja ko 'ya'yansu ko jikokinsu.
Ba zai yiwu ba.
Nan ba mu yarda da cewar